Ba a tace karatun ba, sai aka ba mu da Hausa ake yi, sai aka ba mu haka. Ina fata an gane. Da limaman mu tsatsagen kuciya suke yi, sai suka koya mana haka, mu sai muka tashi muna tsatsagen kuciya. To yanzu theory shine a tasfiya, a tace addinin tukuna, ya zama garandan gangariya fes, sannan sai a tarbiyanci mutane a kai. Matasa, wannan aikin ba zai yiwu ba sai kun tashi kun yi karatu, karatu na hakika. Sai kun zama ba ku da ƙiuya, sai kun zama ba wai manufarku ku yi ta rige-rigen wannan ya siyo jeep, wannan zai siyo limousine, wannan ya yi gida mai sujuda, wannan ya yi gida mai kamar jirgin sama. Ba za ku yi karatu ba, kun lalace. Sai kun yi wa duniya saki uku, sakin da ba komai. Inna lillahi ibadun futana tallaqu dunya wa khaful fitana. Sai kun yi wa duniya saki uku. Sayyidina Ali tashi yake da daddare yana cewa, "Ya duniya, gurri gairi, ke duniya ruɗu wani, Ali ya fi ƙarfinki." Duniyar Sayyidina Ali can bayan teku ya jefa ta, ya tasa lahira a gaba. Jama'ar musulmi, idan kun fahimci wannan, addinin nan sai an tace shi a aƙida, addinin nan sai an tace shi a ibada, addinin nan sai an tace shi a mu'amala, addinin nan sai an tace shi hatta a lugal Arabiya da tarihin musulunci. Wannan ba zai yi ba jama'a, sai kun yi karatu. Matasa, wannan aikin ku ne za ku yi. Tsofaffi Allah ya ji kansu, jira ake su mutu kawai, likafani na jiransu. Don wannan aikin ya fi ƙarfin tsohon da bai fara shi yana matashi ba. Ku tabbatar da wannan. Wannan ba izdira'i muke wa tsofaffi ba. Akwai aikin da in tsoho ya dube shi ya ce zai tunkare shi, ya yi wauta. Da haka wannan aikin ya fi ƙarfin tsohon da bai fara shi yana matashi ba. Tsofaffi sai dai kawai ku cika mana da addu'a, amma ku kauce ku ba da wuri a yi. Matasa ku ne za ku tashi ku kuma in muka ce matasa muna nufin mazanku da 'yan matanku. Kada wanda ya taɓa tunanin mace ba ta da fagen yin karatu, ƙarya yake yi. Duk karatun da namiji zai yi, mace za ta yi karatun nan daidai wa daida. Wannan ita ce sunna, kuma wannan aƙidan mu ce. Kar a ce mace ba za ta zama malama hadisi ba, kar a ce mace ba za ta zama malama fiqh ba, kar a ce cikin mata ba za a samu alarammiya mai hadda da karantar da hadda ba. Ƙarya ne wannan, ba ku tace addini ba. Addinin 'yan bid'a ne, addinin jahiliya ne, addinin su Shehu Abu Lahabi. Ku ji wannan da kyau. Saboda haka jama'ar musulmi, ku ji, idan kuka gane wannan abin da manzo Allah yake cewa a cikin wannan addinin, duk yadda aka tashi aka faɗi sai an samu wasu mutane suna nan sun kafe akan addini ko, to ku zama daga ciki. Wannan shine tsaurin ra'ayi. Don haka in za ku yi tsaurin ra'ayi, tsaurin ra'ayi gaskiya ne, amma ku yi akan abin da yake daidai. Ba kawai ka ɗauki zafin ra'ayi, zafin addinin, ashe duk tatsuniya ce ma kake zafin a kanta. Ina fata an gane. To tace addinin nan jama'a aiki ne, tace addinin nan aiki ne. Sannan ginin mutane akan tataccen addini, domin Allah da kanshi cewa ya ala lillahi dinul khalis, tsantsar addini, gyararren addini, garandan gangariya, ba mixed ba, ba polluted ba, ba gurɓatacce, khalis, gyararre, tsantsa gawa ga Allah shi kadai. To baya wa addinin Allah shi kadai kuma sai in an tabbatar da cewa inda za a ɗauko addinin kuma an tace shi. Saboda haka ƙira'a Ƙur'ani da kuke karantar da yara yanzu, kuna da hujja da kuke karantar da 'ya'yan musulmi sun zo karanta Ƙur'ani su ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim? Kuna da hujja a Ƙur'ani ko hadisi? Ba ku da hujja. Abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da sunna shine a'udhu billahi minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Wannan ne kaɗai ya zo daga manzon Allah. Duk sauran ba daga manzon Allah ba ne, daga malumma ne. Karanta Annashar fil Qira'atil Ashar. Babu daga manzon Allah a'udhu billahi minash shaitanir rajim a tsaya nan, sai an ƙara da min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. To in ba tace addinin ba fa, sai a ce yo ai Jabiru ma haka yake kira'a, ai Sudaisu ma haka yake kira'a. To Sudaisu ne annabin ka? To ba mu san annabi Sudaisu ba. Annabin da Allah ya aiko in zai karanta Qur'ani cewa yake a'udhu billahi samii'il alim minash shaitanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, ko A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Al-imam Abu Sa'id al-Khudri cikin sahabbai shi ya ruwaito hadisin, yana nan cikin Sunan Tirmidhi da Abu Dawuda. Wannan shine na manzon Allah, shine tatacce. Wanda duk ya karantar da wasulul jami'i, to da shi da ɗalibin jami'uhum finnari. Malaman tajwidi masu wasulul jami'i, mu me wasulul jami'i? A zuwa ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. Wasulul jami'i ko ba haka ba ne wasulul jami'i? To wuta. Wasulul jami'i wusuli za ku yi. Ya saba manzon Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya haɗe aya da aya, don haka a cikin karatun manzon Allah babu wasulul jami'i. Manzon Allah ne kana ya kifu ala ru'usil ayi. Haka Ummu Salama matar shi ta ruwaito mana a cikin hadisi sahihi da Abu Dauda ya zo da shi. Wa in ta'allaka ba'dhunna bi ba'din, ko da ayar na da alaka da juna, kamar fawailul lil musallin, annabin ya zo sai aya allazina hum an salatihim sahun, sai sake tsayawa. Wannan ayar ta farko tana da alaka da ta biyu, amma manzo Allah baya haɗewa. Duk wani logic da zaka kawo, manzo Allah ya fi ka iya fassara. Kai baka iya ba ma, manzo Allah ne kawai ya iya. Waye ma kai? Wannan tasfiyar da muke cewa haka za ku yi ta a cikin hadisi, ba ku je kuna karantar da mutane tanqihul qauli ba. Duk wanda ya karantar da tanqihul qauli yayi ta istighfari, yayi ta istighfari har ya mutu. Ka zo kana karantar da Bulugul Marami, baka da ilimin hadisin da zaka tace hadisai ingantattu da waɗanda ba ingantattu ba. Rufe Bulugul Maramin, ka je kai ta istighfari ka tuba. Sai ka iya ilimin da zaka tace hadisan, ka san wanne ne na manzon Allah, wanne ne ba na manzon Allah ba. Ta yi ka ce to tunda haka ne na karantar da Risala, to ka shiga uku. Ka san asalin daga ina ka rubuto ta? Sai ka je ka bi hujjojin mai Risala ɗaya bayan ɗaya, ka san dalili Qur'ani da hadisi, sannan ka karantar. In ba haka ba ka bari a sai maka mashin kai a caɓa, ya fi malanta ka haƙura kai ritaya. Don wani zai ce to tunda hadisan na da rikici sai mu karantar da fiqihu. Fiqihun malaman fiqihu sun ce haramun ne ka karantar in baka san dalilansu ba. In ka ce to baka san dalilin ba, ya za ka yi? To ka bari mana. Me yasa baka tafi Abuja ka zama shugaban kasa ba? Eh, ba mu zaɓe ka ba, kuma baka iya murɗiya ba, da haka sai ka haƙura ka zauna nan ko? To nan ma baka iya Risala ba, baka iya Bulugul Marami ba, ba da ƙarfin tsiya ba ne, sai ka haƙura a tara maka jali ka koma kana sai da tumatiri a bakin kasuwa, ya fi maka daraja, ya fi sauƙi. Idan kuka gane wannan jama'a, addinin nan aje a tace shi a wajen aƙida. Ku daina karantar da littattafan aƙida sai yadda ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Kitabu Tauhid na Imamul A'imma al-Imam Ibn Khuzaima, ko Kitabu Tauhid na Muhammad bin Abdul Wahhab, shi ma sai an tace hadisan ciki tukuna, dan akwai rubabbun hadisai, akwai hadisan da ba su inganta ba, sai an tsaya an tace komi fes. Ina 'yan lugal arabiya? 'Yan lugal arabiya sun fi kowa hadisin ƙarya a duniya. In suka fara ka hadisan ƙarya don su kare larabci, ta'allamun lugal arabiya wa allimu hannas, ana uhibbul arabiya li'anni arabi li'anna kaza. Wa ya gaya maka? Ka tuba malamin lugha. Sai an tace lugha ma. Tarihi, a je a samu wani koje ya zauna ya bada labari, koje tsohon makaryaci, ka zo ka zauna kana karantar da mutane an haifi manzan Allah 12 ga watan Rabi'ul Awwal. A ina? Wa ya gaya maka? Ƙarya kake, wuta za ka je kaya manzan Allah ƙarya. 12 ga watan Rabi'ul Awwal kai istighfari, ƙarya ne wannan, tatsuniya ce. Ko je ya faɗi wannan, babu wannan a cikin Ƙur'ani ko hadisi. Imamu Malik ma ƙaryata magana ya cikin Muwaɗɗa, da muka duba ruwayar da ya ruwaito. 12 ga watan Rabiul Awwal aka haifi manzan Allah, a ina ka gaya maka? A ka karanta a littattafan tarihi. Littattafan tarihi, eh, littattafan tarihi ba su da bambanci da jaridar Concord. Duk abin da ya zo cikin jaridar Concord sai an tsaya an tace.
Hakan kaga abu cikin littafin tarihi sai an yi aiki a kan shi. Don haka malamai suka tsaya suka tsara ilimi mai suna ilmu mustalahi tarih, ilimin da ake tacewa da tantance tarihi. Yanzu saboda rashin tacewa da tantance tarihi, gashi an kawo wa 'ya'yan musulmi musiba a Najeriya, wai an ce musu wai Yazidu ne ya kashe Husaini. Wannan ƙarya ne, koje ne ya faɗa, babu wannan a tarihi mai inganci. Amma saboda rashin ilimin tarihi fa, an samu 'ya'ya.